Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Wata mata ta yi wa 'ya'yanta biyu yankan rago saboda an mata kishiya a garin Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a arewacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu yara biyu da ake zargin mahaifiyarsu ta yi musu yankan rago. 'Yan sandan sun ce ana zargin cewa matar ta samu saɓani da mijinta saboda ya yi mata kishiya a watannin baya. Wannan lamari ya faru ne a unguwar Sagagi, layin 'yan rariya da ke ƙwaryar birnin Kano. Yaran da ake zargin mahaifiyar tasu ta yanka su su ne Yusuf Ibrahim mai shekaru 5 da 'yar uwarsa Zahra'u Ibrahim mai shekaru 3. Kuma sun gamu da ajalin nasu ne a jiya Asabar. Lamarin ya ɗaure wa mutane da dama a unguwar Sagagi da ma faɗin jihar Kano kai, musamman ga maƙotan gidan da lamarin ya faru. Inda suke cewa iya sanin da suke wa matar ba ta da taɓin hankali, haka kuma ba a santa da shaye-shaye ba. Amma sai dai wasu sun kuma alakanta abin da matar ta yi da kishiyar da mijinta ya mata a 'yan kwanakin baya, wanda har ta kai ga sun samu rashin jituwar da ya janyo mutuwa aure, amma daga baya aka daidaita ta koma ɗakinta. BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin yaran da aka kashe, ma'ana mijin matar da ake zargi da kashe 'ya'yan nata, amma bai iya magana ba saboda yanayi na juyayi da alhini da yake ciki sakamakon abin da ya faru. Wani lamari da yake ƙara ɗaure kai a cikin batun shine rashin sanin inda matar take da kuma halin da take ciki. Domin a cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Haruna Kiyawa, abin da suka sa gaba shine yanzu neman inda matar take, domin tuni suka kaddamar da bincike. Tuni dai aka yi wa yaran jana'iza a daidai lokacin da ake ci gaba da neman mahaifiyar tasu da ake zargi da ita ta raba su da duniya, bayan ta sha wahalar ɗaukar cikinsa da renonsa har suka fara zama mutane. Lamarin da ya ɗauka hankulan jama'a da dama, musamman ganin irin shakuwa da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Abin da wasu ke ganin ruwa baya tsami banza, kuma dalilin kishi ba zai sa uwa ta hallaka 'ya'yanta ba. Don haka mutane ke fatan samun takamaiman amsa duk lokacin da aka samu matar da ake zargi aka kuma gudanar da bincike.